Menene DeepSeek kuma ta yaya yake ƙalubalantar ChatGPT? Wannan chatbot ɗin na ƙasar China ya hau saman jerin manhajoji a App Store na Apple, kuma ya girgiza masana'antar fasaha da kasuwannin kuɗi. Masu haɓaka manhajar sun ce sun horar da ita da dala miliyan 6 kacal, kashi kaɗan daga cikin abin da manyan kamfanonin Amurka ke kashewa kan samfuran nasu. To ta yaya? Amurka ta sanya takunkumin fitar da manyan kwakwalen kwamfuta da ake amfani da su wajen haɓaka fasahar wucin gadi. Don haka, kamfanin ya tilastawa kansa amfani da kwamfutoci masu rauni da tsofaffi, wanda hakan ya sa su neman hanyoyi masu rahusa don horar da samfuran nasu. Sakamakon shine sabuwar samfurin DeepSeek tana da hankali kamar ChatGPT da sauran manyan kamfanonin Amurka waɗanda suke kan gaba. Manyan kamfanonin fasaha sun shiga damuwa. Hannun jarin kamfanin Nvidia ya faɗi da dala biliyan 600 a rana guda. Nasarar DeepSeek tana ƙalubalantar rinjayar AI na ƙasashen yamma kamar ChatGPT. Amma akwai damuwa game da manhajar. Tana hana wasu batutuwa waɗanda aka haramta a China, kamar kisar Tiananmen Square. Kuma wasu manhajoji mallakin China kamar TikTok ana ganin suna kawo barazana ga tsaro saboda tsoron cewa gwamnatin China na iya samun damar bayanan masu amfani da su.